Iyalan hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce har yanzu ba su ji ɗuriyarsa ba tun daga ranar 18 ga watan Oktoba, sun kuma yi tir tare da Allah wadai da kame-kame da bincike na cin zarafi da ake yi wa wasu daga cikin danginsa. Iyalan hamɓararren shugaban ƙasar sun ba da sanarwar cewar su fa har yanzu ba su ƙara jin wani batu ba dangane da hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, kuma har yanzu zuciyarsu ba ta samu nutsuwa ba, domin ba su san a cikin wani hali yake ba, domin ba su ƙara jin ɗuriyarsa ko jin labarinsa ba tun bayan wani hari da aka kai na kuɓutar da shi hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ɗin, inda suke cikin zargin cewar ba su sani ko yana raye ko yana a mace ba. A cikin wata sanarwa da suka fitar wadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya bayyana, iyalan tsohon shugaba sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa wanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin dai da ta gabata, wasu mutane da ba a bayyana su ko su waye ba sun yi awon gaba da Ali Bai Mahjoub, wani babban jami'in banki kuma kawu ne ga Bazoum Mohamed, yayin da a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwar matar Bazoum Mohamed, a kudancin Damagaram. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna tunanin Bazoum Mohamed yana cikin ƙoshin lafiya, ko kuma kuna yin zargi irin na iyalan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda suka ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun daga ranar 18 ga watan Oktoba, sannan kuma suka yi Allah wadai da kame-kame da cin zarafi da ake yi wa wasu daga cikin danginsu? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗe kawunan mu, amin summa amin.